Labarun wasannin ƙwallon ƙafa. Kai tsaye yadda cinikin 'yan wasa ke wakana yanzu-yanzu. Barca ta cimma yarjejeniya kaka biyu da Dembele. Har yanzu Man United na tattaunawa kan ɗaukar wato Martinez. Koulibaly na dab da komawa Chelsea daga Napoli. Sterling na cike da murnar komawa London da taka leda. Za ku ji cikakken wayannan rahotannin akan wannan bidiyo namu, amma kafin nan muna so idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin jin cikakken labarun duniya ta wasan ƙwallon ƙafa a kan lokaci. Ga dai rahotannin za mu karanto muku domin ku ji. Har yanzu Manchester United na tattaunawa kan ɗaukar wato Martinez. Manchester United na ci gaba da tattaunawa da Ajax kan batun ɗaukar Lisandro Martinez. Ana sa ran za a kammala cinikin kafin ƙarshen makon nan. United ta matsa domin ta ɗauki ɗan ƙwallo mai shekara 24. An fahimci cewa Martinez, wanda aka la'akanta shi da Arsenal, ya ƙagu a kammala cinikinsa domin ya koma Old Trafford. Martinez zai zama na biyu da sabon koci wato Erik ten Hag zai ɗauka bayan wato Tyrell Malacia da ya koma Old Trafford kan yarjejeniyar kaka huɗu daga Feyenoord. Dembele ya saka hannu kan yarjejeniyar kaka biyu a Barcelona. Ousmane Dembele ya amince da kwantaragin kaka biyu domin ya ci gaba da taka leda a Barcelona zuwa ƙarshen watan Yunin shekara ta 2024. Ɗan ƙwallon tawagar Faransa ya yi wasa 150 a kaka biyu a Barcelona. Za ku kuma ji cewa Koulibaly na dab da komawa Chelsea daga Napoli. Chelsea na dab da ɗaukar ɗan ƙwallon tawagar Senegal mai tsaron baya wato Kalidou Koulibaly daga Napoli kan yarjejeniyar kaka huɗu. Mai shekara 31 na dab da zuwa Los Angeles ranar Laraba idan an auna ƙoshin lafiyarsa domin ci gaba da atisayen tare da ƙungiyar Stamford Bridge. Haka kuma Chelsea na ta ƙoƙarin sayen ɗan ƙwallon Manchester City wato Nathan Ake. 'Yan wasan biyu za su ɗinke wato ɓarakar gurbin masu tsaron bayan ƙungiyar bayan da Antonio Rudiger da kuma ya koma Real Madrid. Ita kuma Barcelona ta ɗauki Andreas wato Christensen. Sterling na cike da murnar komawa London da taka leda. Chelsea ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan ƙwallon Ingila Raheem Sterling daga wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City kan fam miliyan 50. Sterling mai shekara 27 ya saka hannu kan kwantiragin kaka biyar a Stamford Bridge. Tun da sanyin safiya ɗan ƙwallon tawagar Ingila ya yi bankwana da 'yan wasa da ma'aikatan Etihad ta kafar sada zumunta. Duk dai a cikin wannan bidiyon namu za ku kuma ji cewa an wanke magoya bayan Liverpool. Jaridar The Express ta wallafa labarin yadda aka wanke magoya bayan Liverpool da soso da sabulu bayan da hukumar a Faransa suka zarge su da tada yamutsi a wasan ƙarshe a birnin Paris a wasan ƙarshe ta Champions League cikin watan Mayu. Labarin da ke ɗauke a shafin farko a jaridar Mirror. Bari mu fara da jaridar Mirror, wadda ta wallafa cewar da zarar Manchester United ta ɗauki Martinez kan fam miliyan 46, wasu 'yan wasa sai sun bar Old Trafford da suka hada da wato Phil Jones, Da Alex Tuanzebe da kuma Eric Bailly. Masu sauraronmu da kuma kallonmu a daidai wannan lokaci, da fata an ji daɗin kasancewa tare da wannan rahoton namu. Idan dai haka ne, kar a yi ƙasa da gwiwa a danna muna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniya da ɗumi-ɗuminsu da zaran mun ɗaura. Idan kuma ko da ma an yi mana subscribe, a danna alamar like akan wannan bidiyo namu, sannan a yi share zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mu haɗu a bidiyo na gaba.